Ka ji na yi shiru ai ya.
Action.
Hello? Na'am, ina ji. To, barka dai Alhaji, ya gida? Alhamdulillah. Eh, na fahimta, na fahimci da wa nake magana. Gaskiya ba zai yiwu ba. A'a, Alhaji, wannan magana muke
Ki dan rinka kallon sama na kina fitar da Gaskiya ba zai yiwu ba.
Magana muke akan case ɗin rape. Gaskiya ba zai
Kalli chatting ɗin da kike, sai ki ɗago ki mayar da hankalin.
Hello? Yau. Gaskiya ba zai yiwu ba, Alhaji. Magana muke akan raping fa. Haba ya Alhaji. Yarinya ƙarama fa aka yi wa fyaɗe. Muke magana a wannan, kuma kana magana a bada belinsa. Yanzu idan ƴarka ce za ka yadda a yi haka? Kar ka manta kana da ƴa. A'a, wannan magana ba zan iya ba, sai dai ka tari can sama ko kuma a yi transfer ɗin case ɗin nan a kai shi wani gurin. Amma ni dai, in dai ni ne, ina as far as I'm alive, ba zan ba da belin nan ba. Wannan shine abin da zan iya maka. Mutane ba su da imani. Wallahi ba su da imani.
Na ji kana zancen raping. Ƙaraman yarinya kuma?
Wallahi yarinya ƙarama ce aka yi mata rape, shine aka kawo case ɗin wajen mu. Wai kin ji wai yana magana a ba su belinsa.
Ka ji irin ta ba?
Wannan wace irin ƙasa ce?
Da mutum ya ga ya mallaki abu, da mutum ya ga ya mallaki abu, gani yake kamar yana da iko duk duniya, ya yi abin da yake so. Ɗanka zai yi abu, sannan ba za ka yi mai faɗa ba, ko ba za ka bari a hukunta shi ba. Ka ce wani kana neman alfarma, yaushe mugunta da mugun abu zai ƙare a ƙasa? Wallahi kar ka yadda, kuma ina maka addu'a.
Yawa waya Sai ka ki ɗagawa.
Insha Allah. Insha Allah.
Za a ma wai ɗan tsaya, ɗan tsaya. Ana kina cikin ƙarasa insha Allah za a ma waya, sai ka ce Eh, wayar da Black ya rinka ma ka ki ɗagawa, daga ƙarshe ya kira wata.
Waya za ta ringa.
So biyu so uku yana kira.
To za a ringa flash.
Eh, za ka rinka nuna ka katse.
Ba kawai kira ka.
Yawa, in Allah ya da picking.
Kuma insha Allahu ina maka addu'a mai gida. In Allah ya yarda za ka gama aikin nan lafiya, ba abin da zai same ka.
Amma waya. Wayar Ahmad ce, kai fa tsoron ɗaga kin ga ita za ka gaya wa.
Kin san matsala.
Wayar, kalli wayar don ja bayan ninka baya ka koma yadda kake. Waye ne ka a shigo?
Saboda Allah, me yasa kuke haka ne dan Allah? Kun san ɗauka ake kuma ku zo kuna tura ƙofar.
Uban harka, minti 1.
Ya haƙuri.
Tsaya.
Tsaya.
Ku tsaya ku gama ku. Picking.
Ita za ka sa ta ɗan.
Action. Muje?
Mutane su yi ta abubuwa.
Kin san ne gidan mu na?
A'a, mai gida zai ka faɗa.
Wallahi gidan matsala Ahmad ne.
Ahmad.
Ahmad abokina mana. Gidansa akwai matsala.
Ai ni zan faɗa maka. Kaga irin rashin mutunci da matar shi ta yi mun.
Ke ma?
Wallahi gani wai take wai ina son mijinta.
Eh?
Wallahi har faɗa ta yi da ni fa.
To tana hauka ne?
To kaman ba ni da aure ni ma. Ta yi ta faɗa a da ni wallahi. Ta kore ni na bar gidanta. Haka na bar gidanta ta je ɗauko Wallahi ga ta nan dai, Allah dai ya gyara, gaskiya dai bai more mata ba tsakani da Allah.
Kai, wannan mata ta samu matsala. To kina da auren ki, me za ki gani a jikin mijinta?
Shi yasa kaga na ɗan yi sanyi da zuwa gidan. Ba ruwana da fitina.
To ni kai na nan.
To. Kilelin an ƙara waya. Kin gani shine wallahi.
Wallahi shi yake kira na.
Ka dole ka fita sassa.
A ba zan ɗauka ba. Ai ni matsalar gidansa ina nan mata. Ba ki ga da ta huda masa kai ba?
In yanzu haka ƙara zai kawo maka. Oho, sai ta kashe shi ma wata rana in yayi wasa.
La ilaha illallah.
Har da ya ɗauki mataki, ka bashi shawara a matsayinka na aboki.
To To yanzu wannan abu ya fi ƙarfi na, ni yanzu na ce masa wala zagin ƙare dangi ta mun da na shiga gidan.
Gaskiya.
Amma waya ka ce to wannan yana ga wata lamba ce. Anya ba shi bane.
Wannan hotline ina aka kira. To ina ji wannan ko office ne. Mama kan je shi ne fa.
Kai, wannan dai.
Ai bai da wannan lambar. Okay. Assalamu alaikum. Oh. Hello? Ina jin a wallahi in dai matsalar gidanka ce ba zan samu zuwa ba.
Kai da Allah, ba wannan matsalan bane da Allah.
To menene?
Uba uban nan An neme shi an rasa.
Kai?
Babu wani abu da za a iya yi mun?
Kana ruwa. Kana ruwa abokina, kusa da kada ma kuwa.
Ni dai yanzu in akwai abin da za a iya yi, da Allah a duba a gani.
Wallahi, wallahi akwai matsala. Saboda shekaran jiya jiya, ka ga da ɗan Umar da Usman, na rantse da Allah akan matsalar abun nan. Ya mu ci gaba ne?
Ci gaba mana.
Ka ga da ɗan Umar da Usman? Wallahi akan matsalar over over nan aka kulle su gaba ɗaya, yanzu an sallame su daga aiki.
Subhanallah.
Shi Umar saboda baya matasa caji, shi kuma Usman because he's always careless with it. To kai yanzu da ka ɓatar ka ce ni malam ka yi sanyi da yawa, ba haka namiji yake ba. Kana da matsala, matarka akwai matsala.
Yanzu dai abokina, menene abin yi?
Me? Ai abin yi ɗaya ne in gaya maka. Wallahi duk inda abin nan ta shiga ka nemo ta. Wannan ita ce mafita, ba wani abu da zan gaya ma face wannan. Don wallahi, wallahi za ka samu matsala sosai.
Kaga. Yanzu dai ina zan kira ka kawai, zan kira ka.
Shikenan, kai ka sani.
Shi ɗin ne kuma ko?
Yi.
Allah ya kiyaye. Ai shi dama matsala ba zai taɓa ƙare mai ba in dai yana tare da wannan mata.
Abin aikin mu da nake hana ki taɓawa. Shi ya ɗauka ya je bata ga autan mata.
Bai san halinta ba ne? Ai soyayya ta ɗibe shi ko?
Yanzu ta ɓoye, ta ɓatar, ko in ce ta ɓoye, na kasa gane me ya faru.
A'a, ta
Amma yanzu ai na daɗa tsorata shi.
Ya yi daidai.
Duk inda yake yanzu zai tayar mata da hankali, za su fito da shi.
Mu je mu breakfast sai mu fita.
Zan ji jiki. Ya aka yi breakfast ɗin da an gama ne?
Na gama haɗa tun ɗazu, kai nake jira da.
Haba mana, kuma shi baki gaya mun ba.
A'a, to ai muna ta magana shi
Mu je, mu je, tashi mu je ki haɗa mun mu ci. Oke fa. A'a, wannan matar ta a ce wai ita take son sa.
Ah.
Gidan nan naku ya min kala irin wanda na taɓa ginawa a Switzerland. Daga baya kuma sai gwamnati ta rushe shi, wai yayi kan hanya.
Su ma suna da gwamnati kenan can.
Kai, gwamnatinsu ba irin tamu ta nan ba. Su can kai gini fa, duk kyan gini, duk girman gini, in yayi sati 3 ya zama na gwamnati.
To. In yi sati 3?
Eh, ai na haɗa kadarori a can. To.
Yanzu kana nufin kayi gini nawa kenan a can?
Ai a Switzerland na yi gini ya kai 6,351. A sanda na fara ƙidaya, ko na ƙidaya daidai ne ko ma ban ƙidaya daidai ba, oho.
To.
Eh, kin san can su ba a zakka kuɗi, zakkan gida ake yi. Kamar gidan da ya a haɗa ɗari a ce an sa mahi a zakka.
To yanzu dai yau da me ka zo wannan maganganun haka?
To gaskiya zuciyata ta kamu da soyayya. Sannan kuma ina son ki kamar yadda nake son tsohon mahin ɗin nan da na gada. Saboda shi mahin kin san akwai shi daga shiga zuciya. To shi sa na tabbatar da cewa za ki yi ƙoƙari wurin Salamu alaikum. Ba bashi. Ya kake?